An buɗe taron ne da taken ƙasa na Jamhuriyar Kamaru, sai kuma aka buɗe taron da addu'a.
Pour ton amour que tu as permis que nous soyons rassemblés dans ce lieu. Nous te disons merci parce que tu nous as donné la santé. Merci également pour ces rencontres. Père, je t'en supplie, pendant que nous sommes ici en train de faire la réunion, nous voulons qu'il y ait un ordre absolu, que le querelle, Seigneur, le désordre, tout ce que l'ennemi pourra susciter dans ce lieu soit anéanti au nom de Jésus. Nous prions que la bonne main de l'Éternel soit sur nous jusqu'à ce que nous allons finir, Seigneur, cette réunion dans la joie et dans la paix. Père, je t'en supplie également pour les autorités que tu as placées dans ce pays, Seigneur, en commençant par le président de la République, les ministres, le préfet, le gouverneur, les sous-préfets et les chefs traditionnels des maires que tu as placés dans le coin du Cameroun pour diriger ce pays. Père, je prie pour eux et que ta bonne main soit sur eux, oriente-les et dirige-les. Permets que, Seigneur, le Cameroun soit, Seigneur, dans la paix et dans la joie.
Haka zalika, taron ya gudana ne ƙarƙashin gudanarwar babban magajin gari na birnin Duwala, Roger Mbassa Ndine, anda ya kira al'umman da suka fito daga arewacin ƙasar Jamhuriyar Kamaru mazauna a birnin na Duwala. An gudanar da taron ne ƙarƙashin jagorancin manya-manyan 'yan siyasa 'yan arewacin ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Wanda ya buɗe taron da lale marhaba shine Sarkin Bunaloka, Alhaji Shu'aibu Umara, sai kuma Honorable Halima Muhammadu David, anda kowannensu ya yi tsokaci kamar haka. Sai kuma Alhaji Muhammadu Yakubu, ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan siyasa a birnin na Duwala, shi ma ya yi bayani kamar haka.
C'est avec un grand plaisir que je vous adresse la bienvenue à cette importante rencontre qu'il s'agit d'un comité de dialogue engagé depuis 2023.
La présence des ressortissants du Grand Nord à Douala est ancienne. Elle s'est construite progressivement à partir des commerçants, éleveurs, vendeurs de bétail, négociants et autres pionniers venus notamment de l'Adamaoua et d'autres régions du septentrion. Ces premiers bâtisseurs ont posé les fondations d'une présence durable dans la ville. Ils ont développé le commerce, le transport, le négoce du bétail, l'artisanat et les réseaux de solidarité, tout en créant les premiers cadres religieux, familiaux et traditionnels.
Au nom de l'ensemble de la communauté du Grand Nord et à mon nom personnel, nous vous disons, monsieur le maire, merci et merci et merci pour cette contribution efficace. Nous allons tout simplement prier le Seigneur Tout-Puissant de continuer à vous élever plus haut et toujours plus loin pour que vous continuez à porter la ville de Douala au plus haut sommet.
Daga nan ne sai uban taron ya gudanar da bayaninsa, anda ya nuna farin cikinsa na yadda al'umman arewacin Jamhuriyar Kamaru mazauna a birnin na Duwala suke ba da gudunmawarsu, musamman ta bangarori daban-daban, har ma da ɓangaren sufuri da kuma ɓangaren kasuwanci, anda ya nuna cewar waɗanda suka riga mu gidan gaskiya kuma manyan-manyan 'yan siyasa waɗanda suka fito daga can arewacin Jamhuriyar Kamaru sun taka muhimmiyar rawa, anda suka nuna jajircewarsu a birnin na Duwala. Ya ce yana yi musu godiya kuma yana fata cewa waɗanda suka biyo bayan su suke fagen siyasa da kuma kasuwanci da harkan sufuri za su yi ƙoƙari na maido da martaban arewacin ƙasar, musamman a wannan birni na Duwala. Sannan daga baya ne sai manyan masu gudanar da taron suka dinga aika masa da tambayoyi kan irin abubuwan da suke buƙata na irin ɗaiɗaikun anguwannin da suke zaune a ciki, kuma ya ba su amsa na irin yadda ya ce shi zai iya yin waɗansu ayyukan, amma waɗansu ayyukan dole ne a tura su ga can babban birnin tarayya Yawunde, kasancewan bai da hurumin gudanar da waɗansu ayyuka a ƙarƙashinsa, sai dai abin da birnin Yawunde suka ba shi izini ya gudanar. Haka zalika, An kirawo gargajiya na arewacin ƙasar Jamhuriyar Kamaru, anda suka nuna bajintansu a gaban manyan-manyan 'yan siyasa da sarakunan gargajiya da kuma 'yan kasuwa da sauran al'umma kamar haka. Daga ƙarshe, uban taron ya yi wa al'umman arewacin ƙasar Jamhuriyar Kamaru fatan alkhairi, anda aka nuna cewar yanzu dai ya cancanta a yi ƙoƙari na wanzar da zaman lafiya da kuma tabbatar da dimokuraɗiyya mai ɗorewa a birnin na Duwala da ma ƙasar Jamhuriyar Kamaru baki ɗaya. Taron dai ya ƙunshi manya-manyan sarakuna na gargajiya da kuma limaman addinin Musulunci da sauran al'umma. Ya yaba wa al'umman da suka halarci taron na haɗa ƙarfi da ƙarfe domin tabbatar da gudunmawarsu ga gwamnatin ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Alhaji Muhammadu Yakubu, a matsayinsa na ɗaya daga cikin jigajigan 'yan siyasa a ƙasar ta Kamaru, ya yi mana ƙarin haske kan wannan taron da ya gudana, ga abin da yake faɗi.
Muna matuƙar farin ciki da jin daɗi da babban shugaban hukumar Duwala, wato maire de la ville a Faransance, ya zo kamar da ya tsara taro yana yi da dukkan wasu mutane suka fito daga jihohi, kamar da kuka sani jiya arewa guda uku, akwai Adamawa, akwai Extrême-Nord, akwai Nord, wanda suke mazauna Duwala yau sama da shekara 100. Yau mun ji daɗin wannan taro domin duk abin da za a yi, idan ba shawara ba za a tafi ba. Kaga maire shi ya kawo nashi iya yi cewa bai zai tafi da wannan gari ba, shi ya zauna da dukkan wasu iri mazauna Duwala, ya yi shawara da su, ya tattauna da su, ya ji matsalolinsu, ya ga kuma irin gudunmuwan da zai kawo. Tun da aka kafa wannan majalisa, alhamdulillah, mun yi abubuwa da yawa da shi. Kun ji daga cikin kukan da muka kawo masa, akwai makabarta da ya kawo mana gudunmawa na ciko da sauransu, mun san cewa makabarta ya cika. Akwai mutanen arewa wanda ba musulmai sun kawo nasu gudunmawa, duk ya ɗauka. Yanzu kuma gashi za mu sa sabon babban limamin Duwala, ya yi mana alkawari cewa za su taya mu mu tsaya a yi tsari. Dama can ita babban masallaci mun kai masa kuka cewa mairie de la ville za su taimaka mana wurin gyara wannan. Abin da zan gaya al'ummar mu shine kar mu zo mu wannan taron mu zauna baya. Ana nan ana rijistar zaɓe, muna gayyatar mutane su mai da hankali, su je su rubuta takardar zaɓe, domin su san cewa idan ba ka da takardar zaɓe, ba za ka yi un citoyen sans carte d'électeur ba considération na ɗan ƙasa. Shi sa muke jawo hankalin kowa su je su rubuta takardar zaɓe lokacin zaɓe, su zaɓi waɗanda kuka cewa za su kawo muku ci gaba, za su sa wannan al'umma ta ci gaba.
اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واجعلنا شاكرين لنعمتك وقنا بعقاب لنا وتب علينا. اللهم اجعل بلدنا كاميرون بلدا آمنا مطمئنا. اللهم اجعل بلدنا دوالا آمنة مطمئنة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي.